Sauraron mu na wannan shafi mai albarka mai suna Jamilu Kudu TV, wato ɗan autan mahalba na garin Katsina kamar yadda aka sani. Yau dai gashi Allah ya kawo mu wannan rana mai albarka ta ranar bariki, wanda duk haihuwan Katsina yana murna, yana farin ciki da wannan rana ƙwarai da gaske. Kuma gashi mun fito bakin ƙofar gidan sarkin Katsina. Insha Allah muna fatan addu'a gare ku gaba ɗaya mutanen duniya, fatan Allah Ubangiji ya sa mu sauka lahiya. Kuma insha Allah in kuka biyo mu sannu a hankali za ku ga yadda abubuwa za su kasance yau a garin Katsina tare da mutane mabambanta. Daga cikin wanda na fara kamawa, wata tsohuwar akuya mai kai yara ga ɓanna, wani ya sani wani bai sani ba. Shekara kusan 25 da ta wuce ko 30, mu dai tun tasowa mu mun gansu cikin sabgan nan. Amma 'yan magana sun ce waƙa bakin mai ita yi daɗi. Za mu so mu ji tare da wa muke.
Kana tare da Yakubu. Sunana Yakubu Sa'idu, amma dai inkiya ta Yakubu Mojo. Kuma an haife ni ne a garin Gwagwalada. Sannan kuma ni wannan al'adu da ka same ni cikin su, na gada ne. Kakana ya yi tarayya da tun sarki tun tale-tale na gaji wannan har yanzu ba a bar mu ba, ana yi da mu. Kuma muna fatan Allah sa da ba mu su gane.
Yakubu Mojo, za a ce yanzu Yakubu Mojo ya kai shekara nawa cikin wannan system ɗin na wannan sabga?
Wannan ai kusan dai in ƙyasta ma dai gaskiya, at least dai kam ni tun ana jan hannuna ana zuwa da ni.
Tun kana ɗan ƙarami?
Tun ina ɗan ƙarami.
Yakubu Mojo ɗan tauri ne ko yana haɗawa da farauta?
A ni mafarauci ne kuma ɗan tauri ne.
Yakubu Mojo, waɗannan abubuwa da suke ta faruwa, kowa ya san Yakubu Mojo tare da Basira, ya san Yakubu Mojo tare da su, kowa ya san Yakubu Mojo tare da su abu makamantan. Sai ga shi kwatsam kaddara ta faɗa ma Basiru wani lokaci, kaddara kuma ta faɗa ma Abu wannan ɗan tsakani. Lokacin da ka ji wannan labari, Yakubu Mojo, na faruwar wannan abu, ya ka samu kanka a wannan lokaci?
Na samu kaina cikin wani yanayi wanda gaskiya ban taɓa samun kaina cikin wani jimami irin wannan ba. Ko wani lokaci da na karo da Ahmed Buba, gaskiya tashin hankalin da na shiga, fargabar da na shiga, ta kai wannan jimamin da na shiga. Saboda wancan na san dama namiji yakan haɗu da irin wannan kaddara kuma gare ni to, amma ga abokin tafiya ta wanda ke kare min wuya in kare mai, wanda duk inda za mu je gidan mutuwa tun ba sulhu, tun ba zaman lafiya, tun ana faɗan daba muna tare, ya kare mu, ya kare mai, ta kai ga cikin da ce wannan kaddara ta faru da shi. Ai kaga dole ne in shiga kaina yanayin da
Yakubu Mojo,
musamman a yanda muke ana kiran mu murhu, kuma kamar na gwagwa ya kudu mu ne murhu nan, mu rahu ne. Kaga yanzu ya zama saura mu an cire mu.
Abu kamar na yana wata magana, yana cewa wai suna kai kaita ganyen gamji wanda ba su haɗuwa gabas sai yamma. A wata hira da muka da shi a farin wata TV, ya ce su wajen faɗa ba su gudu, sai dai su mutu nan. To yanzu gashi wannan kaddara ta faɗa mashi, ya Yakubu Mojo yake da shi? Yana da ra'ayin fita daga wannan sabga ko ƙoƙari aka ƙara mashi na shiga wannan sabga?
Na wallahi kai aka ƙara wa. Don wallahi kai aka ƙara wa. Dan gaskiya ɓangaren haka to Yahudu ne, tuba babu. Ba magana tuba gaskiya.
Ina labarin Ina labarin sulhu da ake cewa an yi da barayi, yana nan koko dai gwamnati ce ta sulhu da su, babu ku tsakanin
Dan wuya dai. A gwamnati ce ta sulhu da su, mu ko mun yi sulhu da su tunda sun nuna cin amanar na, ai kaga ba magana sulhu gaskiya, ba magana sulhu, saboda inda sulhu ai ba za su mana haka.
Ya kuma
Kuma kuma na ba banga yake bare ko su ce dan banga ne, ko ba gaskiya ba, mafarauci ne kuma dan tauri ne, ko ba gaskiya ba. To amma kuma sun yi mamu wannan cin amana, kaga sai dai Allah shi.
Yakubu Mojo, abu na kusan ƙarshe, wani irin tallafi ko gudunmawa kuke badawa ga iyalin kamar na da kansu Basira Auta da a cikin wannan sabga? Kamar shawara ko wani abu na kuɗi ko wani abu na amfanin rayuwa, wace irin hanya kuke bi kuna taimakon iyalin wa'annan don su tabbatar da cewa tarayyar da aka yi ba ido ake yi mawa ba, hada ƙeya ake yi mawa?
Na farko dai gudunmuwar da aka fara ba da yanzu mun yi ta ta ƙarƙashin ƙasa ba tare da mun yi don wani ya gani ba. Sannan kuma yanzu za a fara, ba a ma fara ba, yanzu za a fara. Sai jimamun ya sake mu tukun, sannan muna nan muna ta tattaunawa me ya kamata mu yi.
Kuma muna jan hankali, muna kira ga mutanen Abu Makamanna, don Allah don Annabi, kada a ce dan ba zumuncin mu ya yanke. Muna so a riƙe, mu riƙe zumuncin juna, yanda ko da yaushe in ma mun haɗu a zama shi da addu'a, ko ba gaskiya ba? Farko 'ya'yan shi, musamman 'ya'yan shi, muna so su ɗauke mu iyayensu, mu kuma mu riƙe su ɗauke su 'ya'yan mu, insha Allah.
To muna godiya ga kuma insha Allah in dama ta ba da, in mun haɗa gidan gwamnati za mu sake tattauna insha Allah. Muna godiya.